Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 39. Wani ne ya bige wata yarinya, kai ta bugu da ƙyar in za ta rayu. Wannan kalaman su suka dinga yawo a kunnen Hilal. Nadi. Ihun Bayaraban ne ya sa su isa gurin da Musaddiq ya yanke jiki ya faɗi. Labarin hatsarin da aka yi ya bashi, wanda ya sanadiyar tsayuwar zuciyarsa na wucin gadi. Duk wani haushinsa da Hilal yake ji nan take ya kau, ya dinga kuka yana girgiza shi. Kama shi suka yi suka sa shi a mota suka nufi asibiti da shi. Shi kanshi Zubair kuka yake yi, dan a rayuwar shi ya tsani ganin crisis ɗin soyayya. Tunda ya gama university rabon shi da sake soyayya. Tashin hankali ya hana shi kallon Faida, duk da ya yi mamakin ganin ta har a lokacin ba aure. Da gudu nurses suka fito da gado, saboda yadda Hilal ya cika musu gurin da ihu. Bayan sai bi yana faɗin, "Dan Allah kar ka mutu ka bar ni. I'm not angry with you anymore. Please wake up, Musaddiq." Zuciyar Hilal gaba ɗaya ta karye. Abubuwa biyu a lokaci ɗaya. Wanne zai ɗauka? Durƙushewa ya ƙofar ɗakin da aka shige da Musaddiq, yana kuka sosai. Zubair ya tsuguna yana ba shi haƙuri yana share masa hawaye. She's no more, doctor. We tried our best but we couldn't save her. Ya salam. Daktan ya faɗa haɗi da dafe kanshi. Ina wanda ya kawo ta? Ya gudu saboda an ce ya kira police. Accident case ne kasan. To accident cases duka mata kuma duk sun rasu. Astagfirullah. Ɗayan ya ƙi yadda ta mutu. He took her to another hospital. By now dai na san ya yadda. Ya bani tausayi sosai saboda shi ma yanayinsa kamar ba cikakkiyar lafiya gare shi ba. Daktan ya girgiza kai zai yi magana, Hilal ya saurin riƙe mishi hannu ya ce, "Don Allah ka nuna min gawar wacce ta yi accident ɗin." Wani irin kallo ya mishi haɗi da cewa, "Who are you?" Cikin kuka Hilal ya ce, "Mata uncle ɗina ce ta ɓata kuma mun samu labarin ta yi hatsari, an ba mu san inda take ba." Cike da tausaya daktan ya ce, "Mu je, maybe ka gane ta a jiki ko kafa don fuskarta ta yi damage." Bayan shi suka bi da sauri suna fargaba Allah ya sa ba Nadiya ba ce. Da ƙyar Hilal ya iya kallon mata wacce ta ɗan manyanta, ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah ba ita ba ce." Suna gab da fita daga ɗakin ya hango hijab ɗin da ko a mafarki ya gan shi zai gane shi. Hijab ɗin da Nadiya take yawan sawa a koda yaushe, musamman in yana gidan saboda tsabar girmama shi da take yi. Ranar hijabin wanda ya jike da jini yayi, ya rungume shi a jikinsa. "Doctor, ina mai hijabin nan? Ina take?" Nurse ɗin da ke biye da su ta ce, "Ita ma ta mutu. Wanda ya kawo ta ya ɗauke ta ya ce wai bai yarda da aikin mu ba, zai canza mata wani asibitin. Na gaya mishi komai nata ya daina aiki ya ki yadda, na san yanzu dai ya yadda." Hilal ya rantsa ido yana kuka haɗi da yin da na sani kala-kala mara amfani. Da na san haka rayuwarki za ta ƙare so quick da ban bari son Musaddiq yaron jaye naki a zuciyata ba. Da na iya ƙoƙarin da zan yi na mai da ketawa. Da na girmama buƙatuna akan nashi da har yanzu kina nan da ranki. Wayyo Allah na. Allah ya miki rahama Nadiya. Allah ya haɗa ki da manzon rahama. Zubair ne ke rarrashin sa, shi ma kukan yake yi sosai. Dokta ne ya koma rarrashin sa haɗi da ba su shawarar su kira gida su faɗa. Waye shi ya ciro aljihu ya kira Anti Rima. Ringing bi tai tai saurin ɗauka. "Tun ɗazu nake jiran kiranka. Ya aikin, ka kammala?" Bai bata amsa ba sai shesheka kukansa da take ji. Ta yi zaune a gefen gado haɗi da wurgar da rigar da ta ɗauko za ta saka. "Me ya faru?" "Mom, Nadiya ta mutu. Sun kashe Nadiya. Sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ajiye waya tana ta maimaitawa tana kuka. Hinata ta jiyo ta yi saurin katse waya da take yi da Jamal, ta rugo ɗakinta da gudu. "Allah ya ji kanki Nadiya. Mom, wace Nadiyar?" Hinat ta tambaya haɗi da kwalalo ido waje. "Nadiya dai Hinat, Nadiyar mu." Nan fa ɗakin ya gauraye da kuka babu mai ba wani haƙuri. Allah ya taimaka Zainab na bacci da abin sai ya fi haka. "Aboki kan giwa, ka shigo Najeriya kenan?" Dadi ya tambaya cike da dakiya don kan Hilal ya gane halin da yake ciki. "Dadi, Nadia is no more. Musaddiq ya sake ta. Su momi sun kore ta. Mota ta bige ta ta mutu." Dadi ya riƙe ƙirji ya ce, "Ƙarya ne Muktar, don Allah ka ƙaryata kanka. Nadiya na nan da ranta, na faɗa Musaddiq ya nemo min ita, kuma wallahi rayayya zai kawo min yadda na bashi, ba matacciya ba. Kar ka sake kira na har sai Musaddiq ya nemo min abin da na bashi. Cikin ƙoshin lafiya na bashi ita, haka nake son ya dawo min da ita." Shi ma yana tsakanin rayuwa da mutuwa Dadi, don Allah ka zo. Wallahi Nadiya ta mutu. Kashe wayar Dadi ya kifa kirjinsa akan fulo saboda raɗaɗin da yake mishi. Kuka kawai yake sanyi amma ya ƙi zuwar mishi. Haka ya kwana da sake-sake yadda zai iya sanar da Fafi abin da yake faruwa. Da asuba ya daure ya kira Anni, don ita kaɗai ce za ta iya saita abin.
Anni ta girgiza matuƙa don har hawaye sai da ya fito a idanta. Da ƙyar ta iya faɗa wa Baffa, wanda ya rikice yana kuka haɗi da sumbatu sosai. Fafi kuwa tun da ya gama waya da Anna hankalinsa ya kasa kwanciya. Kiran Hafiz ya ce ya shirya za su tafi Lagos, an ce Musaddiq ba lafiya, rai a hannun Allah. Sosai Husna ta mararece tana kuka sai dai su tafi tare. Hakan kuwa aka yi, a safiya suka yanki tiket dukkaninsu har da mami. Kowa cike da fargaba abin da zai je ya tarar. A airport ɗin su Daɗi suka jira zuwan su Fafi don su ƙarasa tare. Yanayin da Fafi ya ga Daɗi ya ɗaga mishi hankali matuƙa. Kusa da shi ya matso ya ce, "Kai haƙuri Alhaji Muktar, cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu zai tashi." Kukan da Daɗi bai yi ba jiya shi ya saki mai ƙarfi haɗi da rungume Fafi. Share hawaye Anni ta ce, "Mu ƙarasa can asibitin dan Allah, ba sai mun tsaya mun yi magana a nan ba." Jiki a sanye Fafi ya kama hannun Daɗi yana ba shi haƙuri har suka isa gurin motocin da abokin Daɗi ya turo musu. A ƙofar ɗakin da aka sa Musaddiq suka ga Hilal rungume da hijab, har lokacin idon shi na fitar da ruwa. Daga shi har Zubair babu wanda ya rintsa. Yana ganin su ya miƙe da sauri ya rungume Daɗi ya ce, "Wallahi Daɗi sun kashe ta, Nadiya ta mutu. Mu je ka ji daga bakin doctor." A ruɗe mami ta ce, "Wace Nadiyar?" Sai a lokacin Hilal ya lura da su. Nan wani sabon kukan ya ƙwace mishi, ya shiga ba su labarin abin da ya ji da kunnensa. Abati da ya kira Daɗi ya ce su haɗu a asibiti shi ma ya ɗora da abin da ya sani. Nan fa guri ya kaure da kuka, sun ma manta a asibiti suke. Abati ya ja Daɗi gefe ya ce, "Ni yau zan koma Indiya, yara kuma sun wuce Katsina. Na faɗa wa Rauda in ta samu miji ta yi aure, ka yi haƙuri don Allah, Allah ya haɗa mu da alkhairi." Murmushi Daɗi yayi ya ce, "Allah yi wa rayuwarka albarka Yusuf, ai ka yi ƙoƙari, na gode sosai." Duk da Fafi na cikin tashin hankali, hakan bai hana shi miƙewa da niyyar yi wa Abati magana ba. Dadi ya riƙo shi ya ce, "Ya cika ɗan halak, kowa ma haka zai yi in ya ji abin da suka aikata. Don Allah ka yafe min Prof." Da sauri Fafi ya ce, "Haba, mu su waye da za mu tsallake hukuncin Ubangiji? Ita ma lokacin da ta ɗauko kenan. Rayuwarsa ta jin daɗi na gidan lahira insha Allah." Yanda ya ƙara magana cikin rauni ya sanya su sakin wani sabon kukan. Da ke da Fafi ya kai ga matse nasa kukan shi ma ya kasa, saboda zuciyar shi ta karye da yawa. Dan ya zauna ya rufe fuskar shi yana kuka sosai. A duk faɗin gurin nan babu wanda yake da ƙarfin bawa wani haƙuri. "Rima, ki kira ɗanki ki ce mishi ya dawo min da ɗana. Tun daren jiya da ya ɗauke shi ya fita da shi har yanzu ba su dawo ba. Ki kira shi ya dawo min da shi. Tun da shi ma yana son Nadiyar in ta gama idda ya je can ya aure ta sai ku je can ku ƙarata. Tun da baki san ciwon kanki ba, ki haifi ɗa ya dinga juya ki." Momi na kaiwa aya Rima ta ce, "Ina airport. Ɗanki kuma yana asibiti. Ɗana bai kai ga yi mishi illa ba. Ita kuma wacce kika tsana ɗin da za ta dawo gidan duniya da babu abin da zai hana na aura mata Hilal. Ai da na san ya sauta tun farko da sai dai Musaddiq ya haƙura tunda shi matsayin uba yake a gurin shi. Sai dai kash, yayi nauyin baki wanda ya jefa rayuwar Nadiya cikin garari. Yanzu tunda kun yi sanadiyar da ta zama gawa, sai ku fara murna ku nema wa Musaddiq hurul aini." Tana kaiwa ƙarshen maganar da ta kashe waya cike da ɓacin rai. Bata taɓa yi wa mahaifiyarta musu ba, amma a yau ta kai ta bango sosai, har ya sa ta faɗa mata maganganu cikin ficewar hayyaci. A gigice Momi ta nemi guri ta zauna ta ce, "Nadiya ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rauda da ke kiran waya Abati tana kuka ta ce, "What? Ta rasu? Wallahi ta rasu. Yanzu Rima ke faɗa min. Ita ma wai tana hanyar zuwa." Ɗaukar trolley Radiya ta yi da sauri ta ce, "Ni dai ba ruwana. Yanzu nan zan tafi gida gurin ‘ya'yana. Allah ya taimake ni Shamsu bai san labarin nan ba." Kallon Rauda ta ce, "Allah ya daidaita ku, Momi, na tafi Kaduna sai kun ƙaraso." Tana kaiwa nan ta duka da gudu da jakarta tana da na sanin biye wa zuciya. A tsoron Momi ta miƙe ta kira wayar Mahmud, ta ce ya tambayar mata Zubair a wani asibiti suke. Mahmud ya ruɗe sosai, ya kira Zubair don jin abin da yake faruwa. Sunan asibitin kaɗai ya iya faɗa mishi ya kashe wayar, saboda tsabar tashin hankalin da suke ciki na cewa Musaddiq ya shiga koma. Kiran Momi ya faɗa mata sunan asibitin. Bata jira abin da zai ce ba ta miƙe sanye da gyalanta suka wuce tare da Rauda. Burinta Allah ya sa ba a faɗa wa Daɗi abin da ke faruwa ba. Ta san yadda za ta lauya zancen har ya gamsu da ita. Kuka ta kakalo ta dinga yin shi cikin motar da za ta kai su asibitin. Da Hafiz ta fara karo, yana zaune a bakin gitsin asibitin yana kuka sosai. Wasu da ke bayan shi ta dafa kafaɗar shi a tsorace, ita ma kukan take yi. Kukan rashin Nadiya da kuma kukan hali irin na mahaifiyarta. Momi na ganin su ta fito daga cikin mota, ta nufo su tana kuka. Da sauri Husna ta ce, "Don Allah Momi karki iso nan da ki. Kun kashe ta, hankalinku ya kwanta. Ai celebrating za ku yi ba kuka ba." Cike da mamaki ta kalli Husna ta ce, "Auta ni kike faɗawa haka? Har kin yadda zan iya kashe Nadiya da nake so kamar raina?" So indeed. Yaushe kika fara santa? So bayan rai ko? Wallahi alhakin Nadiya ba zai bar ki sukuni ba. Ai Da sauri Hafiz ya toshe mata baki ya ce, "Don't say anymore, uwa uwa ce." Rungume shi tai tana kuka sosai haɗi da bashi haƙuri. Bayan ta ya shiga shafa yana kwantar mata da hankali. Ya san irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Abin da mahaifiyarta ta ba zai taɓa shafar zamansu ba. Saboda zuciyar Husna kamar gwal take saboda ƙyalli. Bayan sun tsagaita kukan, doctor ya ba su shawarar su bi manyan asibitoci su duba gawarta, a samu a sallace ta cikin gaggawa. Suna cikin yanke shawarar yadda za su yi. Momi ta faɗo gurin da suke tana ihu mai haɗe da kuka. Babu wanda a cikinsu ya kalle ta bare har ya san abin da take yi. Ganin tana neman cikawa 'yan asibitin kunne sa wasu nurses suka ce ta yi haƙuri ta fita daga waje, tana damun patient ɗinsu. Sirikata ta mutu, sannan ɗana na kwance rai a hannun Allah, za ku ce in yi shiru? Ba zan yi shirin ba. Allah ka sassauta min. Wayyo Allah, na shiga uku. Gadan-gadan Daddy ya nufo ta don ta ƙure duk wata dauriyar shi. Tana ganin shi dab da ita ta yi saurin miƙewa tana share hawayenta. Cike da kisa ta faɗo jikinsa ta ce, "An ce Nadiya ta mutu. Daga Sokoto na biyo jirgi na iso nan direct. Me ya samu Nadiya? Me ya same ta?" Ta ƙarashe tana kuka sosai. Ran Hilal ya ɓaci matuƙa na rainin wayan da ta zo da shi. Ya yi saurin miƙiya zai yi magana, Jamal ya riƙe shi. Dan ne hannun shi yayi ya ce, "Kar ka yi magana. Duk lalacewa ta ita ta haifi mahaifiyarka." Hilal ya dafe kai ya ce, "Shi ne abin da nake jin haushi matuƙa. Ina ma a ce bare ce. Wallahi hukuncin da zan mata ba mai sauƙi ba ne." Raba jikinsa ya yi da ita haɗi da kama hannunta, ya fara janta suka fita waje. Fafi ya biyo bayansu yana cewa, "Ka yi haƙuri Alhaji Muktar, ka ƙyale ta sai mun koma gida. Yanzu fatan mu Allah ya ba mu Sadiq lafiya, kuma Allah ya bayyana mana gawan Nadiya cikin gaggawa." Bai saurare shi ba ya hankaɗa ta tafi taga taga za ta faɗi. Rauda ta yi saurin riƙo ta, jiki na rawa ita ma na tsoron yadda ta ga fuskar Daddy. "Sanda zaki tafiya na hana ki?" Momi ta girgiza kai cike da tsoro ta ce, "A'a." "Da kika isa inda zaki har kika aikata abin da kike so na hana ki?" Dan ma ta kuma girgiza kai, hawayen gaske na bin idanta. "To kin ga yanzu ina da ikon yin abin da nake so, babu wanda ya isa ya hana ni. Ko akwai?" Durƙushiya ta tana kuka ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, wallahi sharrin sheɗan ne. Ban san me ya ingiza na har na aikata hakan ba." Dariya ta kai ce Daddy yayi ya ce, "To ni ma bari dan aikata aikin sheɗan ɗin nan kaɗan, dan baya kyautawa. Kullum ya dinga zaɓar ki yana bari na, gara ya haɗa mu duka. Ki je na sake ki." Kalma akwai daɗi ko? Ya tambayi Rauda da ke kuka mai sauti. Ta girgiza kai ta ce, "Ko kaɗan ba ta da daɗi Daddy, dan Allah ka yi haƙuri." Haka ne kuma, ba ta da daɗi idan ku za a furtawa, amma idan ku kuka sa a furta, to ta fi komai daɗin saurare a gare ku. Ko da yake ɗaya na faɗa, dole ki ji rashin daɗi. Na sake ki Zainab. Ya sake maimaita yana kallon cikin idanuwan Momi. A wannan lokacin daskarewa Momi ta yi, ta kasa motsi saboda tsabar firgici. Ita kuwa Rauda magiya ta shiga yi mishi. "Ko har yanzu baki ji daɗin furta biyun da na yi ba?" Da sauri Fafi ya sa ƙarfin shi ya janye shaɗi da cewa, "Ba girman ka ba ne. Kayan na ɗaya na ɗauke shi a matsayin gargaɗi, ya isa haka. Dan Allah ka yi haƙuri ka mai da uwar 'ya'yanka." Wani irin kallo Daddy ya mishi ya ce, "Ko za a haɗe sama da ƙasa ba zan dawo da Zainab ba. Yadda Nadiya ta bar duniya haka Zainab za ta bar rayuwata ga baki ɗaya har abada. Sannan ke kuma Rauda, ki nemi gidan wani uban ba ni ba, dan ba ni da masaukin zaurawa a gidana. Ita kuma Radiya ku yi mata kyakkyawan albashir kafin ta isa gida. Mijinta ya angwance da 'yar mai mutunci ba irin nawa 'ya'yan ba." Yana kaiwa ne ya wuce, zuciyar shi na ƙona haɗa zuri'a da Momi. Kukan da Momi take yi na munafurci da na gaske duk ya kafe. Burinta ta ga Musaddiq saboda inganta rayuwar shi ta rasa mijinta abin ƙaunarta. Da ke da ta so ganin shi bai yiwu ba, saboda yadda Daddy ya rantsuwa in ta shigo ciki bayan sakin sai ya bi ta da duka. Baffa ma ya ce tana shigowa zai tsine mata albarka. Da ke yadda Anna ta so ta ba su haƙuri abin ya ci tura. Haka nan ta juya ta tafi, Rauda na binta a baya tana kuka wiwi. ATM suka tsaya don cire kuɗi. Momi ta tura ATM ɗinta ta ga an sa mata invalid. Jiki a sanye ta ce wa Rauda, "Bari miki transfer mu samu jirgi mu wuce Kaduna. Kar ki damu, komai zai yi daidai." Rauda ta share hawaye ta bata account number ta. So uku tana yin transfer ana ce mata "Your account is restricted." Manajan bankin ta kira don jin dalilin restricting account ɗinta, don ya ce mata Alhaji ne ya ba su umarnin yin hakan tun da safe. Fada sosai ta fara mishi wanda ya sa shi bata haƙuri, haɗi da kashe wayar shi don ba zai iya buɗewa ba. Da ya ɓata wa Alhaji rai, gara idan nata sun kai 1000 su ɓaci. 50,000 ɗin account ɗin Rauda da shi suka yi amfani da zumma in sun je gida Momi za ta bata don tana da kuɗi a cikin drawer. Kwantar mata da hankali ta dinga yi ta ce, "Ai na ci zaman gidan shi, a ciki zan zauna sai dai shi ya bar min gida. In kuma ba zai iya bar min ba to sai dai ya maida ni ɗakinsa. Da tsufana ba zan koma gida zawarci ba wallahi." Yadda take magana kowa ya ganta ya san bata cikin hayyacinta, dan cikin ƙanƙanin lokaci komai nasu ya canza. Allah kenan, mai canza komai cikin kyaftawar ido. Duk manyan asibitocin da ke garin Legas babu wanda ba su zagaya ba.
Haka ma mutuwari. Duk inda suka je da kwatancenta sai su nuna musu ba su gane ta ba. Oxford Hospital da ke Banana Island ne kawai wata doctor ta ce accident case ɗaya suka samu a daren jiya. Mata da miji ne suka yi accident ɗin. Ita ta bugu da yawa don har an yi tunanin ta mutu. Shi kuma aka kawai ya ji ciwo. Ya yi collapse saboda tashin hankali. Suna ma VIP amenity, na ji ana shirin fitar da su Canada. Papi ne ya juya ya ce ba su ba ne, wannan ita kaɗai ce. Daddy ya dafa kai, hawaye yana zubowa idon shi ya ce, "Allah ka bayyana mana Nadiya a mace ko a raye." Hafiz da jikin shi ke bashi da inda Nadiya take tana kusa da shi ya ce, "Da mun je mun duba saman, Daddy, ta yiwu ita ce." Ba su yi masa musu ba suka fara taka steps ɗin hawa saman. Da gudu wata nurse take sakowa daga saman tana faɗin, "Dr. Mali, she's alive, ta farfaɗo. And the most surprising thing is that her baby is perfectly fine and healthy. Single fetus. Wow, masha Allah." Dr. Madiya ta faɗa cike da farin ciki. A gwajin jinin da suka yi mata sun gano tana ɗauke da ƙaramin ciki, shi yasa ma ba su tsaurara yi mata allurai ba. Papi ya kalli Hafiz ya ce, "Ka ji wannan ciki gare ta." Na wayar Daddy ce ta katse shi daga ƙara shi maganar. Dawowa ya da sauri saboda ganin sunan Hilal. Ya ɗaga da sauri saboda ganin sunan Hilal. "Ya farfaɗo, Daddy, ku zo da sauri." Ajiye wayar Daddy ya ce, "Musaddiq ya farfaɗo. Alhamdulillah." Papi ya faɗa da sakowa ƙasa ya ce su tafi gurin shi. "In muna da rabon ganin gawarta za mu gani, in kuma tana raye Allah zai sa mu ganta. Sai mu tsananta addu'a don ba ta faɗuwa ƙasa banza. Tunda har ba mu ga gawarta ba, na tabbatar tana raye. Dan jikina bai bani Nadiya ta mutu ba." Wannan kalma ita ce mafi soyuwa da Daddy ya ji tun da ya ji labarin sakin Nadiya. "Allahumma amin," ya faɗa haɗi da damƙe hannun Papi. Shi da Hafiz kallon saman kawai suke yi, hankalin shi ya ƙi kwanciya har suka fita daga reception ɗin. Shi ma ya san ‘yar uwarshi na nan da ranta bata mutu ba. Share hawayen shi ya ce, "Ya Allah ka tsare min Nadiya, ka haɗa ta da alkhairi gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah ka zama gatanta dan ba ta da gatan da ya wuce kai." Husna ta sa hannu tana share mishi hawayen da ke fitowa ta gefen idon shi. Kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya, yana addu'ar Allah ya sa kallon da zai zama na ƙarshe ya zamto Nadiya ce tsaye tana mishi murmushinta mai kyau. Yana sauke idon shi akan Hilal ya rintse idon shi. Hilal ya cika masoyi. Hilal is a real definition of a brother, friend and a guardian. Ya aka yi bai fahimci son da Hilal yake yi wa Nadiya ba? Lalle ya cika babban sakarai wanda baya iya fahimtar abu. Hannunsa Hilal ya riƙe haɗi da kwanciya a jikinsa dan ya fahimci tunanin da yake yi. Murya na rawa ya ce, "Baka yi min komai ba, Musaddiq. You will always be my number one. I will always love you. Babu abin da zai canza soyayya ta a gare ka. You are very nice. Matsala ta ɗaya ce wacce nake son canza ta a gare ka. You are very soft. A wannan duniyar ana ɗaukar advantage ɗin irin ku. Change. You have to change, Kyari." Ya ƙara shi yana kuka sosai saboda bai san yadda zai ɗauki mutuwar Nadiya ba in ya faɗa mishi. Kukan da suke yi a tare yasa dukkanin mutanen gurin zubar da hawaye. A rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Hannun Musaddiq Ruwaida ta kama tana kuka ta ce, "An ce my sister is no more. Ina ka kai ta? Ba kai muka tafi muka bar wa ita ba?" Jamal ya janyo ta ya bige mata baki haɗi da ya mata tsawa. Musaddiq ya shiru yana kallon Hilal wanda ya kasa haɗa ido da shi. Murya na rawa ya ce, Na Bai ƙara she bai hango hijab ɗinta a hannun Husna. Durowa ya daga kan gadon haɗi da fusko hijab ɗin. Jinin da ya gani a jikin hijab ɗin ne ya sanya shi sakin wata razananniyar ƙara ya zube a gurin. Wannan karan faɗuwar da ya yi ta fita jiyan dan babu inda yake motsi a jikin shi. Da gudu Hilal suka fita suka kwala kiran doctor. Nan ɗakin ya ɗauki sabon kuka har su Daddy suka shigo a lokacin. Faɗa sosai doctors ɗin suka yi suna faɗin, "Mun ce ku bar shi ya huta kun ƙi. Gashi yanzu kun janyo mishi faɗuwar da ta fita da. Allah ya tsare shi daga taɓuwar zuciya ko stroke." Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.